Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanku da dawowa cikin shirin na namu na ku buɗe kunnuwanku kashi na 5. Muna cikin littafin nan ne mai suna Ƙazama Shalele, wanda Husaini ATK ya rubuta, wanda Hassan ATK ya ɗauki nauyinsa. Ni ce Anti Mimi mai gabatarwa. Kada ku manta ku danna subscribe kana da ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun abunmu daga zarar mun ɗaura akan lokaci. In mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda Hassan ya ce amma dai mu yi breakfast ɗin, idan mun gama ka ƙarasa. Daga nan suka shiga haɗa kayan breakfast. A nan muka tsaya. A yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Hassan ATK ne ya fara gama breakfast, sannan ya zauna jiran Husaini ATK ya ƙarasa ya zo ya bashi labari. Husaini ATK na gamawa bai kasa a gwiwa ba, ya ɗora daga inda ya tsaya a labarin Ƙazama Shalele. Tunda aka tafi kai amarya, mahaifiyar Shalele take ta tunani, hankalinta ya kasa kwanciya. Banda fargaba da faduwar gaba babu abin da take tsoronta ɗaya, kada a sako mata Shalele a daren aurenta, don ta san muguwar ƙazantar da ta tara. Haka ta shiga matsananciyar damuwa a wannan lokacin. Gidan amarya ya haɗu ta ko'ina, sai dai wani mugun wari da yake tashi daga ɗakin uwar gida mai daddawa, wanda ba za ka taɓa iya tantance warin ba, kamar warin kashin dabbobi, kamar kuma warin kashin mutum. Abin dai sai wanda ya shaƙa. Toshe hancinsu ‘yan kai amarya suka rinka yi, kowa yana mamakin irin yadda ƙazantar mai daddawa ta shahara har take irin wannan warin. Suna tafe suna girgiza kai suna kallon ɗakin mai daddawa, ga warin daddawar da ta baza shi ma yana tashi, wanda ya sa suka kasa haɗe 'yan bakin su har suka ƙarasa da amarya Shalele ɗakin ta suka dire kan gado. Sai dai kuma ko fitowa mai daddawa ba ta yi ba, kamar babu ita, don ko motsin ta baka ji, face ɗakin ta da yake hangame hangame kaca-kaca babu gyara. Dan dai suka shiga tattaunawa, ko dai kishi ne irin na mata ya motsa, amma kuma kowa ya san ba ta da wani kishi, to me ya jawo hakan? Tambayoyin da suka rinka yi wa junansu kenan. Wasu su ce wa ya sani ko daga baya ta gane menene kishi, wasu kuma su ce daman fa ƙarya ne a ce ba ta da wani kishi, kawai irin kissar nan ce ta mata. Wasu a cikinsu suka ce kila ma kuka ta shiga ciki tana yi tunda ta ji labarin Shalele ta fita haɗuwa. Kowa dai yana ta tofa albarkacin bakinsa. Daga nan kuma suka koma ga kan Shalele. Su dai manyan iyaye tuni suka gama ganin gida, suka yi wa amarya Shalele nasihohi da ta bi mijinta sau da kafa, a kula da tsaftar gida da ta jiki, sannan suka wuce suka tafi, aka bar ƙawayen amarya da amarya Shalele a ɗaki. Ƙawayen amarya Shalele duk sun hallara, banda tsokanar ta babu abin da suke. Hassana ɗan Larabawa ce ta matso dab da kunnen Shalele ta ce, "Shalele, kin ga dai duk abubuwan da ake faɗa a kanki, ban taɓa cewa da ke komai ba. Baki da bai taɓa furta wani abu a kanki ba, amma ki sani duk mutumin da kika ji ya furta miki gaskiya ya faɗe ta, to bai ƙaunar ki ne, ba wai maƙiyin ki ba. Dan Allah ki zama mai tsafta fiye da wanda kike da ita, dan na san kina da tsafta, sai dai da ce ki ƙara. Kin ga dai wannan gidan ma keke naki ne, duk macen da ta gani dole ta yi sha'awa ta ji da ba ita ce a ciki, to ki zamo mai tsafta fiye da wanda kike yi." Wani daɗi ne ya mamaye zuciyar Shalele, musamman yadda Hassana ɗan Larabawa ta ambace ta da sunan mai tsafta. Kanta na sunkuye cikin mayafi, amma tana washe baki a hankali ta ce, "Gaskiya Hassana ɗan Larabawa ke iya kalamai masu daɗi, ba kamar sauran mutane ba da kowa yake ɓata min suna." Hassana ɗan Larabawa ta sauke ajiyar zuciya kaɗan ta ce, Bar ta mutane, ke dai ki ci gaba da tsafta fiye da wanda kike, don wannan gidan ya haɗu kamar a ƙasar Turai, gashi dai ƙarami amma kuma yadda aka tsara gidan ya tsaru, kada wata ta yi sha'awa ƙarshe ki ji labari ya sauya." Shalele bata san lokacin da ta tuntsire da dariya ba, don ma Allah ya sa ba wasu mutane ne wajen ba, duk ƙawayenta ne 'yan fikirar marubuta group. Ta ce, "Kar ki damu ƙawata, zan baki mamaki." Ita kuwa Hassana ɗan Larabawa ta yi haka ne gudun kada ta ce ƙazantar da take ji gudun kar ta ce ƙazantar da take ta ji haushi, ƙarshe ba su samu matsala har su ɓata. Shi yasa ta ce mata tsaftar da take ta ƙara a kanta, wadda ita kanta ta san ƙazantar take. Ba irin nasihohin da ƙawayen Shalele ba su yi mata ba, musamman Fatima Sardauna, Mrs. Sardauna da kuma Maman Yusuf sun yi mata nasihohi sosai akan tsaftar jiki da kuma ta cikin gida, har ma da yi mata nuni da yadda mijinta yake.
Yake da kyau gashi ɗan gayu, dole ne ta zamo mai tsafta gudun kada a ƙara auro mata wata. Duk wannan abin da suka yi ko a jikin Shalele babu wanda ya shiga kunnenta, ko da ya shiga ta kunnen hagu sai ya fita ta kunnen dama. Banda dariya babu abin da take musu. Ana haka dare yana tsalawa, ƙawayen amarya suka ɗauko turare aka fara turare gidan tun daga falo har cikin uwar ɗaki dan da kan gado da Shalele take zaune, duk suka bi suka baɗe shi da turare. Duk wanda ya shiga ji zai yi kamar kansa zai buga saboda yawan turaren da aka zuba. Sun yi haka ne ba don komai ba sai don kada labarin ya canza. Hatta ita kanta Shalele haka suka zuba mata turare ta ko'ina don ya samu damar more daren auren shi cikin salama. Abokan ango suka zo aka yi siyan baki, kawaye amarya suka watse tare da abokan ango, inda aka bar amarya Shalele da angonta Ahmad. Ganin yadda Hussaini ya miƙe da sauri ya sa Hassan ATK saurin yin magana, "Idan kuma za ka ba ƙara samun labarin ba?" Hussaini ATK ya ce, "Ka san zan je kasuwa ko? Ya kamata ka bari da je, in na dawo zan ƙarasa maka." Babu yadda Hassan ATK ya iya, ala dole ya ƙyale Hussaini ATK ya tafi, shi kuma ya zauna zaman jiran dawowarsa. To masu sauraron mu, a nan za mu tsaya mu ba domin mu jira dawowar Hussaini ATK daga kasuwa domin ya ɗaura mana daga inda ya tsaya a wannan labarin da Ƙazama Shalele. Kada ku manta ku danna subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin samun abinmu daga zarar mun ɗaura akan lokaci.